إلا الله تصدقت، لا إله إلا الله صدقت.
Waɗannan wasu ne za a ce a karɓa. Yanzu ga ta muna tafe, ai yanzu zan canza salo. In mun tafi ina kora ina za mu je in fito muku da yar wadda akan batun haddar duk wannan shimfiɗa ce zan yi. Yar tana nan gaba, zan fito da ita kuma ba zan bayanin ta ba, ba zan kuma tahlilin ta ba, zan warware ba. Don wannan warware don ce kwance kullun musulunci ya samu sakewa suke kan hauri. Zan bari ta mau ɗaure. In haka addinin ka yake, to ka tabbata ƙarya kake kai, ba addinin Allah ba ne. Wannan babu makawa haka. Abinda zan kawo ƙarshe kuma in faɗi gun ku buɗe Buhari Muslim ku gani. In haka addinin ka yake, baka isa ka ce haka yake ba. In kuma haka yake, kai ka san ya rushe, ba addini ba ne, kuma yana Buhari. In kuma ba haka yake ba, to warware. In ba haka yake ba, ko ba za ka iya warwarewa ba, to kai shiru ka ƙyale mai iyawa ya yi. Ya jama'a, kun ji kissa yau Abu Zu'aizi a ta ƙaru. Dan me inganta ƙirƙirar tatsuniyoyi na inganta muku tatsuniyoyi, da tatsuniyoyi aka inganta muku tatsuniyoyi. Me faɗa a taso mai, ko kashe shi, kuma tunzura mai gwamnati, kuma afka mai, kuma yi kaza, kuma yi kaza. Saboda ina faɗa muku cewa nan tatsuniyoyi da aka cusa a cikin addini, in ma da su kuke malanta, ku yi ƙoƙarin tsaftace addinin, malanta za ku iya ci gaba da ita, amma ba sai da tatsuniya ba. Ko ba haka ba ne? Ba za a tsaftace addini ba sai da tatsuniya za mu yi addini? Ko ba kafirai suna ƙalubalantar balle gashi sun taso suna ta yi tsit kake ji. Ya Rahmanu wal ajabu min adh-dhahabi itirafuhu dhimni bi wuqu'i al-hadithain al-mutanaqidain ma'ana wal ajabu tasihu li qissati Rawaha majhul wa qad tanaqadat wa akhra ruwatu thiqatu. Wannan shine abin mamakin. Wa balaga bil hakimi sharahuhu fi ad-difa'i an hadisi Abi Hurairah an dhakara qissatan tufidu bi anna Aba Hurairah kana lahu kitabun yudawwinu fihi al-ahadisa wa yasta'inu bihi fi tahqiqiha. Sai kuma na kuma ganin wani hadisi a gaba wanda ya daure mun kai, shine hakimu ya kawo hadisin yake fa'idantar da cewa Abu Huraira yana da littafi da yake rubuta hadisai. Idan yana son bita da ya taƙiƙi sai koma ya buɗe wannan littafi ya duba. Shine ku duba 6169 za ku gani. Abu Huraira yana mallaki littafi da yake zuwa yana bita yana hakikin hadisai. Hadisin daga Al-Hasan ibn Amr qala, Hasan dan Amr ya ce huddistu an Abi Hurairah bi hadisin fa ankarahu. An bani labarin wani hadisi na Abu Huraira, sai ya je ga Abu Huraira hadisi, sai Abu Huraira ya musa. Fa qultu inni qad sami'tu minka, sai Abul Hasan ibn Amr ya ce, ko Al-Hasan ibn Amr ya ce da Abu Huraira, ai kuwa na ji hadisi daga gunka. Qala in kunta sami'tahu minni fa innahu maktubun indi. A to in ku har ka ji daga guna, to ina ku da shi rubuce a guna. Fa akhadha bi yadi ila baiti, ya kama hannuna muka tafi gida. Fa arani kitaban min kutubihi min hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai nuna min wani littafi daga littattafansa, ba ma ɗaya ba ne, littattafai ne da shi da yawa na hadisai, na hadisan manzo Allah sallallahu rabbi wa sallamu alaihi wa alihi. Fa wajadtu zalika alhadisa, sai na ga wannan hadisi ciki, in ji Al-Hasan ibn Amr. Fa qala qad akhbartuka inni in kuntu haddathtuka bi fa huwa maktubun indi. Ai na gaya ma, in dai hanni na gaya ma, to zaka same shi a littafi na, gashi kuma yanzu ka gan shi. Haka ya kawo wannan 6169. Wannan abu ya ɗauran kai saboda ni fatal hakimu anna subuta hadha alhadisi ma'anahu budlanu ma qad ittafaqu alayhi min hifzihi allazi wasala ila darajati kauni mu'jizatin nubuwa. Yanzu ka ce mana haddar Abu Hurairah mu'jiza ce ma daga ɓangaren mu'jizojin annabta, kuma yanzu gashi ana cewa a littafi ne da shi yake koma ya duba. Nan Allah a cikin rubuta abu a littafi aje a bita mai mu'jiza, kanai inai ko kafiri ma yanai kuma ya zama mu'jiza. In dai da littafin nan maganar mu'jiza ta rushe, in kuma babu littafin nan To ya mai matsayin wannan kissa yanzu da aka kirkira kuma? Eh, ina batun addu'a da aka muna tafi kanta ai. Ai ba ma addu'a akai ba. Yanzu za mu zo bayanin wai shi wani ma mu'jizar ce ai. Yanzu ai za su taso. Ai kuke baka san me ranku ya daɗe masana. Ina fa na sani, sarakan sani. Ina tafi kanta wannan. Kama kala Zabi anifan hatta innal Bukhari la yarwi. A Buhari yana nan 7354 daga Abu Hurairah annahu kana yahlifu, rantsuwa Abu Hurairah yake wa yaqulu na cewa shahidtu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yau, na halarci wata rana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam alaihi wa alihi. Wa qala ce man yabsudu rida'ahu ta kun duba 7354, man yabsudu rida'ahu hatta aqdiya maqalati summa yakbidu falan yansa shay'an sami'ahu minni. Manzo Allah akan minbari ya faɗi wannan. Waye zai shimfiɗe rida'ahu gwadonsa, mayafinsa, sakalarsa, duka tana zuwa ma'anar rida, rigar da kyallen da ba ɗinkakke ba da ake laga shi a jiki. Waye zai shimfiɗe wannan gwado nasa hatta ka zai makalati har in gama wannan magana da nake, sun mai bidduhu, sannan ya tattare shi, falan yansa shi a sami abu minni, ba zai kuma manta wani abu da ya ji daga guna. Fa basattu burdatan kanat alayya, ya ce sai ne mazan shimfiɗa wani mayafi na da yake sanye jikina. Fa wallahi alladhi ba'asahu bil haqqi nabiyyan, ina muku rantsuwa da sarkin da ya aiko shi da gaskiya annabi a bil haqqi, a riwayar abin nan Tahawi, fa wallazi ba'atha Muhammadan bil haqqi, nan kuma fa wallazi ba'athahu bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko Muhammadu da gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Ma nasitu shay'an samitu minhu ba'du, tun daga ranar ban kuma mance wani abu da na ji daga annabi ba ba'du, tun daga ranar nan. To ya zami da wannan? Can gashi rubutu ake yi, yana koma ya duba, ya musa ma ya ce bai faɗa ba. Ga wannan rantsuwa mu'jiza ce aka lamunce, ba zai koma mancewa ba. Ya ma ce bai ma faɗa ba, sai da aka je aka duba littafi. Cikin biyun nan ɗaya bai rusa ɗaya ba. Idza kana Abu Hurairah yalibu bi misli hadha al-qasam annahu ma nasiya shay'an sami'ahu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam منذ mawqi'ati basd الرداء, limadha narahu yansa hadha al-hadisa hatta yasta'ina bil kitabi liyatadhakkarahu. Yau me ya kai shi ga zuwa ya buɗe littafi ya duba? Ga rantsuwa ne tunda annabi ya buɗe mayafi na tattare shi ban kuma manta ba. Yau kuma ya ce bai ma faɗa ba, ba ma mance lafazin, ya ma bai ma san da hadisin ba, sai da aka buɗe littafi. Shin wai mu'jiza ce ta riƙe hadisai ko littafi? Ya ilahi, ya ilahi. Haza awwalan, abu na ɗaya kenan. Wasaniyan, abu na biyu, laqad gaba an hakimu, Hakim ya faku gaburansa. Aw bila rata jahal Hakim, ko in ce ya kallafa wa kansa jahilci. Anna Aba Hurairah qad sarraha fi ghairi ma makanin annahu lam yakun yaktubu al hadisa bil marra. Ya zo a guri ba ɗaya ba biyu ba a cikin asahul kutubi. Abu Hurairah ya ce shi bai taɓa rubuta hadisi ba, bai taɓa neman wani ya rubuta masa ba. Wannan yana cikin Buhari 113. Yana nan 113 a Buhari. Ma min azabin nabi ahadan akthara hadisan anhu minni, gundarimi na 500, laisa ahadun min ashabi rasulullah akthara hadisan anin nabiyyi minni illa ma kana min Abdullahi bin Amr. Babu wani sahabi da ya kai ni yawan hadisi in banda Abdullahi dan Amr. Fa innahu kana yaktubu wala aktubu. Abdullahi dan Amr yana rubuta, ni ba na rubutawa. In kun duba Musnad Ahmad zai ce to ai baya rubutawa, kace wata il rubuta masa akai, ba ka gane hadisi. Sai ce to tafi Musnadu 9231, sai ka ga ya ce ma kana ahadun a alama bi hadisi rasulullahi minni, ya ce babu wanda ya kai ni riƙe hadisan annabi illa ma kana min Abdullahi bin Amr, sai Abdullahi dan Amr. Fa innahu kana yaktubu bi yadihi wa ya'ihi bi qalbihi.
Shi yana rubuta da hannunsa ya haddace da zuciyarsa. Wa kuntu a'ihi bi qalbi wala aktubu bi yadi. Kore kitabar da yake nan ba maganar wani rubuta masa ba ne ko shi ya rubuta, ya kore ta, a zuciya ke kiyayewa shi. Magana ta ƙare. Eh, akwai kuma kana Abu Hurairah yaktubu ba a gashi nan gaba kaɗan a Darimi 488. Ku buɗe Darimi 488, sinadi zuwa Auza'i: samitu Aba Kasirin yaqulu samitu Aba Hurairah yaqulu inna Aba Hurairah la yaktubu wa la yuktibu. Qararra gidigan, inna Abu Hurairah la yaktubu wa la yuktibu. Abu Hurairah baya rubuta hadisi, baya sawa a rubuta masa, in ji Abu Hurairah ke faɗa. Ni Abu Hurairah bana rubuta, bana sa a rubuta mu. Na ma an kuma taro ka sai ka nemo wani sarkin sarakan lauye-lauye da da'awar sanin hadisi, ku nemo wata hanyar. Wancan fa sahihi ne shi ma na magana an tafi an duba littafi, sahihi ne, sahihi ne. In kun koma gun Zahabi, Siyar, juz'i na 2, shafi 595, ta kan Ibn Uyayna, yaktubu wa la yaktubu wa la yuktubu. Wala alla Zahabi kad araka hadhihi huwata allati saqada fiha alhakimu fa farra bi nafsihi fi talkhisi. Wannan watakila ita Zahabi ya gano yau ga hakimu arami gaba dubu, sai ka yi arce sai ce haza munkarun lam yasihha, wannan hadisi munkari ne. Na cewa Abu ya tafi da wani mutum gida, ya ɗauko mai littafi ya nuna masa lam yasihha, bai inganta ba. Walakin nau ajaza an zikri dalili ala kauli hadisi munkaran, sai dai bai iya faɗar hujjarsa cewa hadisi ne munkari, bai inganta ba. Domin ni na gano sun inganta hadisin ƙarara, sun tabbatar da sir hadisin cikin takharijin da suka yi wa Ibn Asakir. Ta duka sun inganta, baya rubuta, baya sa a rubuta mai. Abu Hurairah yana da littafi da ya rubuta hadisai, har an koma ma an yi kaza, an yi kaza, haka nan su ce maka wannan, can a ce maka wancan. Ya Rabbi ya Rahman. Jama'a, wal musiru lil ajabi anna Dhahabi ragma kulli hadhihi at-tadarubati wa tanaqudati istamarra wa huwa yusni min ghairi mubalatin ala hadha al-hibz al-khariqi. Tare da wannan duk karo da ya gani da wannan tufka da warwara da ta bayyana, tatsuniya ce maganan nan, kirkira ne. Dan shi ma gashi ya shiga cikin kirkiran, yana faɗa Abu Zu'aiza ya ce ya san Abu Zu'aiza kirkirarre ne, babu shi, babu shi, majhuli ne, mukhtalaki. Jama'a, a haka ya ci gaba da matsawa yana ɗora al'umma kan keken ƙarya. Juz'i na 2, shafi na 69, yana cewa wa aina mislu Abi Hurairah fi hibzihi wa sa'ati ilmihi. Ina za ka samu min kama Abu Hurairah a ƙarfin hadda? Ina za ka samu min kama Abu Hurairah a faɗin ilimi? Ya tafi shafi 619: wa Abu Hurairah ilayhi al-muntaha fi hibzi ma sami'ahu min ar-rasul alayhi salamu. Abu Hurairah shine sidratul muntaha, shine magariyar tikewa na haddar hadisai. Wa ada'ihi bi harfihi, da faɗar hadisi yadda annabi ya faɗa, babu irin Abu Huraira. Ya faɗa maka hadisi bi harfihi, yadda annabi ya faɗa, kamar annabi kake ji. Wa qad adda hadisal musarrat bi alfazihi, ya yadda hadisin aimamma bi alfazihi, da lafuzan annabi kwabo da kwabo, kamar a gabansa annabi ya magana aimamma din. Fa wajaba alaina al'amalu bihi, dan haka dole ai aiki da wannan hadisi. Wa huwa aslun bi ra'sihi, hadisin nan na aimamma shi kadai ai shi kansa asali ne, ba buƙatar jingina da komai. Ba sai kun tambaye ni ba. Aimamma, duka dabbar da aka ba ta wani nau'i na abinci da zai sa ta bayyana ƙibar da ba ta al'ada ba, kamar ruwan ɗan wake ko dusar wake ko me ake ce mai, abin nan ƙasari, hantsar ta sauka so cikin ta yi ɗin, a zace mai ciki ce ko ƙosassa ce ko mai yawan nono ce, an ba ta ƙasari ya sauka, kuma daga baya mutum ya siya ya je janye, ko ta zawayar da ɗan ruwan ɗan waken da ta sha ya ga ta faɗa, Shi ake cewa aini a Hausa, aini. To aimamma shi ne dabbar da aka yi mata aini, musarratu kenan a Larabci. Aimamma, aimamma dabba, dabbar da aka yi wa aini. To shi ne karatu ne ya faɗo cikin karatu, yana nufin hadisin da Abu Hurairah ya ce Annabi la tasurrul ibla wal ghanam faman ibta'a ba'da zalika fa huwa bi khairin nazarain ba'du ya'luba in radiya amsaka in sakhida radda wa sa'an min tamri. Hadisin da yake nuni da shi kenan. Jama'a, wal mudhiku yaktaminu fi masdadalla bi zabi ala sidqi wa ibzi adai Abi Hurairah hadha hadis. Kun san abin mamakin yanzu nan kun ji kalmomin da ya gingin gingin wanda kamata ce wahayi ne kadai zai sa ka yanke. Shine a Sidratul Muntaha kun iya ƙarfin hadda, shine ƙarshe gun fadda lafuza yadda Annabi ya faɗa, shine kaza. Ina irin Abu Huraira a ƙarfin haddarsa da bai faɗin iliminsa. In me hujjar? Za a so a ji ƙarfar hujja kan wannan ƙarfafan maganganu. Jama'a za ku yi mamaki in kuka ji me hujjarsa. Ga hujjar da ya dogara da ita, ku duba shafi na 618 kan duk wannan kin kalmomi da suke bazama malaman da lil asafi shadid ciyawa ba ta kada su sayar yayi. An wannan kalmar kwakwai kan nan ba za a Hafizu Zahabi ga abin da ya ce. To me hujja Hafizu Zahabi? Ni ta ce abin duba guna. Hafizu Zahabi mutum ne kama kowa. Ku duba shafi na 608, ku buɗe shamila ku ga me hujjar wannan duk manyan laƙuba. Qala al-hafiz Abu Sa'ad as-Sam'ani, ga ta nan fa, ga ta nan, ga ta nan ku. Amma ba gashi an fara da me al-hafizu as-Sam'ani, sami'tu Abal Amar al-Mubarak ibn Ahmad, sami'tu al-Qasim ibn Ali az-Zinjani yaqulu sami'tu al-faqiha Aba Ishaq al-Firuzabadi, sami'tu al-qadi Aba Tayyib yaqulu kunna fi majalisin nazari bi Jami'il Mansur. Mun kasance a majalisi na munazara tsakanin malamai a Jami'ul Mansur. Faja a shabun Khurasani, sai wani matashi mutumin Iran sai ya zo. Fasa an matsalatul musarrati, sai ya tambaya kan aimamma. Ɗalibin dalili aka ce ya aimamma, mutum ya sai aimamma yana da damar ya je ta da ciniki. Sai ce mai hujja a tastu dillal bi hadisi Abi Hurairah al-waridi fiya, sai aka kafa masa hujja da hadisin Abu Hurairah. Faqala wa kana nafiyan, in ji abin nan Hafiz ya ce ba Hanafi ne, dan haka sai ya ce kun ga gani abin da na gaya muku, ba Hanafi ne. Yanzu kuna ganin magana tana fitowa, me yasa Abu Hanifa suke tuhumarsa da ƙaryata hadisai, da ce masa abin nan zindiki, da raddi da Khadibul Bagdadi je masa na zalunci? Saboda Abu Hanifa yana cikin abin da bai yadda da shi ba hadisan Abu Huraira, bai yadda da su ba, bai yadda da su ba. Yana cikin malaman Kufar da ba su karɓi hadisan Abu Huraira ba, su yadda da gaskiya Abu Huraira ba. Sai kai magana cewa ya riga ka Abu Hanifa bai yarda su, duk zagin da malaman hadisi ke mai ba hadisan Abu Huraira kawai ba. Abu Hanifa yana da tawaye kan hadisai da sifa magamiya. Yana cewa in za a tantance hadisan ma'aiki da suka inganta ba su fi 100 ba. Haka akan haka yake, shi za ya gini mazhabarsa kan kiyasi, saboda mafi yawan hadisai a gunsa bai yadda da su ba. Wa ma asdaqahu, ga gaske sai tana tabbata bayan zakin da ya sha da zandaka shi, yau ga gaskiyarsa tana fitowa. Shi dama kwata-kwata bai yadda da hadisan Abu Hurairah, kwata-kwata bai yadda da su ba. To sai bukana hanafiyan, dama ba hanafi ne, sai ce Abu Hurairah gara makabulul hadis, ai hadisi Abu Hurairah ba hadisinsa ba karɓaɓɓen hadisi ba ne, saboda ba hanafi almajirin Abu Hanifa ne, da haka sai ya musa. Fa mastatamma kalamahu. To jama'a ku tara hankali ku jerin hujjojin nasu.
Irin ta Ibn Asakir ga ta kwabo da kwabo. Masta tamma kalama wa ta saqatat alayya ayyatun azimatun min saqafil jami'. Ai bai gama magana ba sai ga wata shirgegiyar macijiya ta afko masa daga kan rufin masallaci. Fawa saban nasu min ajalla, sai mutane aka tashi aka tarwatse radadadada. Wa haraba shabu minha, yaro saurayi ya girka da gudu, wai ya tattaba'uhu, ta girka da gudu ta bishi. Abu Hurairah kake ƙarya ta da macijiya da matashi ɗan Hurasana sai gudu ratadadad, macijiya na bin yaro, yaro na gudu. Faƙila lau aka ce tuk tuk tuk, aka daga ce ka tuba, ka ce mata ka tuba, ka ce mata ka tuba. Faƙala zai ce mata tubtu tubtu, na tuba macijiya, na tuba, na tuba. Fagabatil hayya, fagabatil hayya, yana juya ce mata na tuba, na tuba, sai aka ta ɓace. Falam yura la asaro, sama tai ƙasa tai kawai, a tunda ya tuba kawai sai ta ɓace. Ya ce isnaduha a'imma, isnadin wannan kisa imamai ne ba masu kato ba ne, duka a'immatu ne suka ruwaito. Ba kun ji duk wannan ihun da ya gama yi ga hujjarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yandan Allah yanda ta bakin da'iyallah in Rashid ya program kan wannan ba za a yi shiru ba. Yanzu aka yi marwaya zai ce dan kaza kaza macijiyar ta faɗo gani, ko ba shi kenan ba. Wannan fashi ne mujalladan nan da kuke gani ɗum, billahi lazim ana zara waɗannan tatsuniyoyi ruf za su faɗi. Wallahi alazim haka aka tara su. Ƙarshe a zo kuma mai aitacin mana, ana aibata mana addini, ana aibata mana annabi, ta dai kai shiru. Amma alhamdulillah mu yanzu muna da abun faɗa, saboda mun cire wa kanmu ƙangin wannan karkiyar ta ƙarfi da yaji da aka ƙaƙaba wa mutane, wal imsaku wasu hutu wal kaza wal imsaku, su da su wal imsaku da suke taɓa ma'aiki, wanda yanzu gashi zan kawo riwayoyin nan za ku gani kun taɓa annaba harshen su fiƙe. Amma duk wanda ba sa so a taɓa irin su Marwan, irin su Anas, irin su Amr dan Asi, irin waɗannan kitatimai su Mugira dan Shuba, wani imsaku ga mutuncin annabi kamar gasashen balangu a bakin su kullum. Amma su ne da bakin ai ladabi kar a rasa albarka, za a tabi ana taɓa manya. Duk wani babba ba annabi ba kankani ne. Wa bi kulli rahati bal Aqaba zabi hadhihi al-ustura bi qawlihi, da daɗin rai, shafi na 626 ya ce wa qad kana Abu Huraira wasiqal hifzi. Bayan ya kawo wannan kuma yake da tabbatarwa to fa ga fa irin abin da yake jiran duk wanda yake Musa ƙarfin haddar Abu Huraira. Abu Huraira wa wasiqal hifzi mai ƙarfin hadda ne. Malima annahu akhda fi hadisin, la ilaha illallah. Jama'a ku ji wannan gurin gunduma. Ma alimna annahu akhda'a fi hadithin, ba mu kiyaye Abu Hurairah taɓa kuskure guda ɗaya a hadisi ko da guda ɗaya ba, ba mu taɓa kiyaye, bai taɓa kuskure ba. Fi ya nakara don ya nuna walau ƙalilan fi hadisin. Ya lillahi al'ajab, inna lillahi kullu ibn adam khata wa la banda abu da ukun min kulli ma taqaddama mimma yufannidu hadha al-qawl. Ku ƙyale duk karatun da muka zuba a baya, wanda inda kunya ana ce maka alhafiz ya kamata zama ka san maganganun nan da kunya, yau ka zo kana tatsuniya da sunan addini. Mu ƙyale su. Min kare Umar bin Khattab su suka kawo, yana cikin littafinsa juz'i na 2 shafi na 601. Umar dan Khattab ya inganta asanidin nan cewa ya ce da Abu Hurairah la tatruka al hadith an Rasulullah li hariqanna ka bi ardi dausin ko inni la uhaddisu hadisa law takallamtu bi zaman Umar la shajjar asi. Duk ga sunan ya ka inganta su, har da kansa ya ce haka za huwa kana Umar wa zajara ghayra wahid min as-sahabati ala bath al-hadith wa hadha mazhabun li Umar wa li ghayrihi. Haka Umar yake, mazhabin Umar ne da wani Umar ma daga sahabbai, ba kuma Abu Hurairah kawai ba. Umar ya na sahabbai da yawa hadisi, Ya kuma ka zo kana mana wannan zance. A'a, Musa hadisin Abu Hurairah fushin Allah ne, taɓo fushin Allah ne, rushe sallah ne, rushe azumi ne, rushe musulunci ne. Umar shi ya fara, kun faɗa kun inganta. Kun ga kuna fahimta ta? Lima lam tasqut la yatil azimatu alam yasa sadda abu annabi Abu Hurairah sanda Umar ya ce da shi in ka kuma ce annabi ya ce sai na rotsa kanka, me yasa macijiyar bata faɗo ba? Na'am, shafi 598 ya ce ya kawo Abu Hurairah ya ce da Marwana a goge haka kuka yi mun kun rubuta ko ku goge su, ba yanzu muka karanta ba? Aka goge, me yasa bata faɗo ba da aka goge? Me ya hana ta faɗo? Na ce me ya hana ta faɗo? Shafi 615 yake faɗa Abu Hurairah ya kasance in Muawiya ya ba shi kuɗi ya daina ruwaya, in ba ba shi kuɗi ba ya kama ruwaya. 615 in ji Zahabi ya inganta. To sadda aka ba shi kuɗi ya ƙi ruwaya, me yasa ta ƙi faɗuwa? Shi ma ya kamata ta faɗo mai, dan an ba shi kuɗi ya daina hadisi. Haka ne kuma ka ba ne? Ta nake da dalilin hadisin ne ta fike faɗowa, ta faɗowa wannan yaro ɗan Iran. To ya kamata shi ma aka faɗo mai, tunda dai kuɗi aka bashi ya daina yin hadisi, ya yi laifi ko bai ba? Bai dace ta faɗo masa ba shi ba. Shafi na 603 ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas ya ji Abu Hurairah ya yi hadisi a majalisi ya musa mai, har sun tashi sun kama kokawa. 603 yana nan sun inganta, sai da aka tashi aka raba su. Me yasa bata faɗo wa Sa'adu ba? Shi kama ma da kokawa. Ya kamata ta faɗo wa Sa'adu bin Abi Waqqas. Ko shi addinin nan kamar da shakiyin can Sharidu na Misir yake faɗa, dama ya ce akwai BIP addinin naku, dama akwai waɗanda su mucijiyar ta raina BIP ko me za su yi ba matsala. Ko ba ka ce ba? Ya jawo ayoyi ya ce Allah ya ce man yuɗin rasula ba kada man ya azi ba kada ya jero ya jero ya jero ya ce wai shin Umar ya saba ko bai saba ba? Ya ce bi ɗabi ya saba, sai dai ta kila kuna da BIP a addinin naku. Shege yaggen kaya. Amma shi ne maganinsu ai shi ne maganinsu. Kuma a cikin dai siyar ɗin ya faɗa shafi 596 ya ce Abu Hurairah ya ce ya haddace burga mai guda biyu daga annabi, ya yaɗa ɗaya ɗayan bai yaɗa ba, da ya yaɗa ɗayan da an yanke mar makogwaro ko? To kenan shi ma ashe ya kamata macijiyar ta mai ladabi, dan da annabi ya sanar da shi ya koya masa, ya kamata shi ma ya koyar. Me yasa ya ki sanar da shi? Me kamata macijiya shi ma ta faɗo masa ba? Nakha'i ya faɗa a baya cewa Nakha'i ya ce ba da hadisan Abu Hurairah manya suke karɓa ba sai wa'azi wuta da aljanna. Me yasa macijiyar ba ta faɗo Nakha'i ba da sauran malaman Kufa da suke kan ra'ayinsa irin su Abu Hanifa? Na'am, bai dace ta faɗo musu ba su ba? To ya ilahi jama'a, a ƙarshen zance dai zahabin nan shafi 588 ya ce Abu Hurairah ya ce radda ya fara ganin annabi a duniya, annabi sallallahu alaihi wasallama ya dafa goshinsa ya ce daga wace kabila? Ya ce daga Dausu. Annabi ya ce ma kuntu ara anna fi dausin ahadan fihi khairun. Me yasa macijiyar bata faɗo ba a lokacin? Wannan duk bata fi waɗancan ba. Mutane kuma da addini aikin banza, shirme, kuma da addini tatsuniya da wasa da rainin hankali. Macijiya ta faɗo. To uwa uba me yasa ni bata faɗo min ba? Kamata ta faɗo. Tunda dai gashi muna tantance maganar nan, sai ta faɗo. Sun nan naƙala zabi ma alimna anna Abu Hurairah aka fi hadisi. Ya jama'a, cewar su ai su ba su san Abu Hurairah ya taɓa kuskure fi hadisin ko sau ɗaya bai taɓa kuskure a hadisi ba. Qaulun fi ghayati tala'ub bil uquli bal bid dini nafsihi. Jama'a, wannan magana ce wadda ta mutuƙa a wajen wasa da hankali, Kai wasa da addinin kansa, addinin ne aka mayar abun wasa. Kaifa la wa qad taqaddama ma azbatu fi hadisi khalqi turabi. Su fa suka rawaito mana nan, yana Muslim, ku buɗe 2789 ku bita cewa a hazar Rasulullah biyadi. Abu Hurairah ya ce annabi ya kama hannuna, faqala ya ce khalaqallahu turbata yawmas sabti. Allah ya halicci ƙasa ranar Asabar, ya halicci kaza ranar kaza, ya halicci. A ƙarshe suka tantance, suka ce lallai bai ji hadisi gun annabi ba, gun Ka'abul Ahbar ya ji. Amma a haka yanzu ka zo ka ce mana bai taɓa kuskure a hadisi ba, ba kuskure ba. Yanzu kun tabbata mana ma wannan hadisin da ya ce annabi ya kama nan sa ya faɗa, raɓawa annabi shi, ma'ana ƙage ne. Kawai ka zo kai wannan rantsuwa. Na'am, mun karanta, ku yi bita baya, yana nan cikin Ibn Majah, yana cikin Musannaf, Musnad na Ahmadu. La wa rabbi hadha albayt ma ana qultu man asbaha junuban. Ko Muhammadu wa rabbil baiti qalahu. Ko Muhammadu ne faɗa na rantsuwa da ubangijin ɗakin Ka'aba. Daga baya ya zo ce na ma akhbaranihi mukhbirun. Ka ce bai taɓa kuskure ba, ba ma kuskure ba nan gashi kage ne. Mun karanta la adwa wala diyara da ya ce shi kwata-kwata bai faɗa ba. Abu Salama ya ce aka ta ja, aka ce wallahi ka faɗa. Sai da wannan ce ni ma lahi ka gan wannan ce ni ma fara ɗana bi labari zai koma yana gunaguni da wani yare wani habashanci, ya dinga wasu habashanci. Ya ilahi, yana Bukhari fa wannan kuma azabuna rantsuwa bai taɓa kusa ba jama'a, ba jama'a. Mun karanta da ku, ku koma baya ku bi ta hadisin dawafin Annabi Sulaiman kan mace 100, kan mace 100 ba ɗaya, kan mace 70, kan mace 60, kan mace ba haka yi ta baki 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 ta bai taɓa kuskure a hadisi ba. Haka za hadisin na Nasin Lami, ku koma baya ku bi ta hadisin da ya ce annabi ana kawo masa gasasshiyar karfata ya dadima ya cizga. Kuma muka kawo gashi dai abu har nan an kawo gasasshiyar kaza, gasasshiyar akuya, ya fashe da kuka ya ce annabi bai taba ganin gasasshiyar akuya ba. Duk mun karanta wannan, ca nake duk mun yi wannan. Hatta lahika bi rabbihi, har ya gamu da Allah, har da kukansa yake faɗa. Dan Allah, dan manzon Allah ne daidai, dan saboda kar a sani a wannan turka-turka da tatakoro da yanzu aka taso ni ta nan ta can, in ga ƙarairayin nan kawai in zo in ci gaba da bin shata a ciya kiɗa. Allah ba zan iya ba. Abin da na san zan iya zama a teburin zan iya dinawa. Ta aiwa cewa na inda za a ban zaɓi ya zama cikin biyu dole mai ɗaya, ko dai na raka su kan tatsuniyoyin da suke cewa su ne malanta, su ne zaman malanta lafiya. Duk rigimar da suke kenan, malanta za su da malanta. Waɗannan hadisai sun zama ba gaskiya ba, kuma su ne malanta. Na ce zan yi haƙura da malanta, eh, amma Allah ba zan zanta shi ne magana. Duk ihun da kan suna tada murya kaina ciki da waje shi ne maganar cewa wannan yana kuntace mana da'irar abincinmu. Ita ke nan zancen. Duk wanda ka ji a hayaniyar ko kawai ke kan abincinsa kawai, ba ruwansa da wannan matsalolin. Saboda mai bai shiri a zo kan waɗannan hadisan ya faɗi gaskiya ba ko ya tsallake su ba. A tun daga wanda ta fito kawai a rushe mai faɗar, mu ci gaba da koyar da su yadda suke, ba wani wanda zai ba mu matsala. Shine aka yi wannan gamewar. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi li yukhrijuka minha wa idhan la yalbisuna khilafaka illa. Shine dalili amin dalilin dunkulewar kenan, shi kenan. Hadisan nan ana tadda su, ga bayani na gaskiya ana yi a kansu, ba kuma haka kawai ba, rusa mana addinin ake da su. Ni kuma na gani ba su da alaka da shi, nake ƙoƙarin ware su daga cikin addini don a tserar da addinin. Ba ni da matsala da malantarka, ba abin da ya dame ni da ita, amma ina da matsala da waɗannan hadisai. In kana da bayani na ilimi da zai wanke hadisan nan ya kuma wanke musulunci, shikenan. Amma kawai a tun da kai malantarka haka ta ginu, dole a yi shiru, sai in ce maka dole ka haƙura ka yi na yi.
Wallahi ba za mu bari kafirai su rushe mana addini saboda kawai za ku haɗa kai. In kun haɗe kuma haɗewar banza ba za ku iya warware wannan ƙullin ba. Ku duba rayuwa bayan mutuwa, irin tatsuniyoyin da bawan Allah nan ya tara wa mutane a lamarin harkar abin da ya shafi mafi haɗari, lamarin ma'ad, makoma, tun daga fitar rai, shiga kabari, protocol na kabarin da fitar ran, magana taron alkiyama, ya tura musulunci cikin musibin da ba mu iya kwatarsa daga zama tatsuniyoyi da wasanni. Karo, tufka da warware da ba za su haɗu ba. Ga su muna nan za mu koma kansu. An mai da addinin ya zama kawai wani wasan yara, a ce wahayi ake wa annaba da waɗannan maganganu. Da'una da halafa Ibn Kasir. Ibn Kasir ya karyata Zahabi, shi kam ai ya tabbata Abu Hurairah yana da tufka da warwara. Yi ƙwarai kuwa, cikin juz'i na 8 safi na 110 cewa yayi ma ai wannan batu na cewa annabi ya lamunce masa hadda, ya ce kai akan dai wannan hadisin ne wanda annabin ya faɗa a ranar, a kansa ne shi aka lamunce mai, ba zai mance ba. Haka Ibn Kasir ya ce. Ya ce amma a gaskiyar magana an ruwaito mantuwa daga gare shi da yawa. Mu'ujiza za ta saba? Ibn Kasir bai kare ta Zahabi ba. Da una min kulli tilkal barwiyatil bi'at, ku ƙyale waɗannan hadisai ɗaruruwa. Law lam yakun fi ma'rifati haqiqati marwiyati Abi Hurairah illa qawluhu sabiq inna Abdullah bin Amr wa kana aksara minhu jam'an lil ahadisi. Iya kawai faɗin sa cewa Abdullahi dan Amr dan As ya fi shi yawan hadisi, iya nan zaka gane hadisansa mafi yawa ba na gaskiya ba ne. Wa ma'lumun anna hadisa Abdullahi aqalla min alfin fi ahini jawazat hadisi Abi Hurairah 5000. Domin me? Hadisan Abdullahi dan Amr ba su kai 1000 ba, hadisan Abu Hurairah sun haura 5,000. Abu Hurairah na cewa na fi kowa hadisi sabai yawan hadisi in banda Amr bin al-As, Amr Abdullahi dan Amr, domin shi yana rubuta ni ba na rubuta. Kenan Abdullahi dan Amr ya fi shi me yawan hadisai. Ku ƙirga yawan hadisansa ku gani, ba su kai 1000 ba. Kenan waɗancan ya bakinsa yanzu ya soke raguwar. Da bakinsa ya faɗa hadisan Abdullahi dan Amr dan As sun fi nasa yawa, kuma ba su kai 1000 ba nasa. Kun ga ya soke 4,000, kusan 5,000 ma. Ai ca sun fi yawa. An sai da ya soke 5,000, ca na Abdullahi dan Amr sun fi nasa yawa. Ya jama'a, wal ajabul ujabu annana idza tatabba'na hadhihi al-ahadith al-waridata fi bayani hifzihi allazi sammahu az-Zahabi bi mu'jiza. Mafi munin dir har yanzu kora ku nake, ba mu je gun rigimar ba, kora nake a hankali, rigimar na gaba. Wannan hadda da aka kakaba wa musulunci cewa musulmi su kudire haddar Abu Hurairah nau'i ne na mu'jizar manzo Allah, kenan musata ko rushewarta mana rushewar annabta ne. Asbabu allazi yarju ila zalika al-hifzu, ita kissar da aka gini haddar kai, mu koma mu nazarce ta. Wajadna fiha akhbaran tandawi ala tadarubati ma yaj'alu al-aqil al-muta'ammila yajzimu bi butlaniha kulliha. Muna nazartar ta muka itibarin kissar da ita aka dogara aka ce haddar Abu Hurairah ma nau'i ce na mu'jizar ma'aikin Allah. Ita kissar da aka kafa hujjar da ita a junanta ta ruguje kanta da kanta. Wa akbar min zalika yaktaminu fi misasi al-mubashir li misdaqiyati nubuwwati al-muhammadiyya wa subutiha. Abinda yanzu nake son in fito muku da shi baƙo shine ita fa maganar ma mu'jizar hadda Abu Hurairah in ma ta tabbata an yi annabta ta rushe ƙwarai da gaske. Ita ce nukudar da nace in na kai kanta zan bar ku ku zagaya kwana 7 ku nemo min amsa gunsu. In ta tabbata an yi wannan kissar, ba wai magana ake ba ta rushewar kissar, annabta ta rushe kanta. Kuma za a zo gun kulkin bugun in ba ku ku zagaya, ku je ku samu masu zagin nan ku yi musu tambaya su warware, shin sun yadda haka addininsu yake? In haka yake to wani addini ya zama haramtaccen addini ba na Allah ba ne. In ku ba haka yake ba wanda shi ne gaskiya, to su warware. Zan kawo gurin kuma yanzu insha Allah.
Ko in ƙyale. Jama'a, ilaikum tafsila zalika bi ijaz, a taƙaice zan kawo muku. Mu ce ya kula Zahabi, mu takaita iya abin da Zahabi Ibn Asakir saboda yawan abin. Kissar shimfiɗa bargo a cikin juz'i na 2 shafi 594 za mu ga Zahabi na cewa ya tadilla ala qawli wa kana yuzu Abi Hurairah hariqun min mu'jizatin nubuwa. قال محمد المثنى، محمد بن المثنى الزمن، حدثنا عبد الله بن أبي يحيى سمعت سعيد بن أبي هند عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أبو هريرة ياتي النبي ياتي ألا تسألني من هذه الغنائم التي يسألني أصحابك؟ Wai kai ba za ka tambaye ni ba ne daga wannan ganimar da abokanka suke tambaya ta? Fitar hankali ku ji wannan kissa. Qultu as'aluka an tu'allimani mimma 'allamaka Allah. Abu Hurairah ce sai na ce da annabi a'a, ni ba zan tambaye ka ganima ba, abin da nake tambayan ka, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. To kun ga wannan jumla mutanaqidun ma amma taqaddama min kaunihi sa'ulan. Duk da wannan ba shine mahallin zance ba, amma dai yan kunji kunji ne, ba laifi ai nuni da su. A baya mun ji da bakinsa ya faɗa shi zaman da yake kawai wani ya ci da shi, hatta kai ga yana faɗar irin wannan abu mai ban kunya. Na buwa na an yi kaza ni da wani an yi kaza ko a jikinsa. Na faɗi wata ran an zaci hauka ne ya kama ni, wata ran a ce mutane sun zace ni an zo an zauna kan ruwan ciki na ita faɗar wannan. Kuma yanzu yana cewa annabi ya ce zai ba shi ganima, ganiman nan halal ce. Jama'a, me ya burga a cikin cewa ni kakka bani, ba ni ilimi? Ca nake annabi ya faɗa a tafi a juya a samu abin da za a riƙe kai, ya fi a je a yi tambaya ko da an ba wa mutum ya karɓi ganiman man ya je ya juya nan kuma ya zo ya karɓi hadisin. Kun gani mun fara samun karo. Fanna za a nimratan ko namiratan ala zahari, sai ya cire bargon da yake bayana, fa basaɗa baini wa bainahu, sai shimfiɗa wannan bargo tsakanina da shi. Ku kula mun da jumlan nan da kyau. Hatta ka anni anzur ila namli, in ji Zahabi, amma har sai da gani kamar gashi ina kallo tururuwai. Lafazin Zahabi ne, abin nasu yayi taharifi ne. Ku tafi cikin Tarihu Dimashq juz'i na 67 shafi 329 kwa ga ya lafazin yake. Hatta ka'anni anzuru ila alqamli yadubbu alaiha. Ba namli ba ne, kamli ne. Kamar gani ina kallon kwarkwatoci, kwarkwatoci jami'in kwarkwata suna yawo akan barwan sanda ya baje shi, kamar ga kwarkwata ina kallo sadda ake abin, kwarkwata tana ta yawo akai. Kuna ji da kyau, ku kula da wani abu, duk da shi ma ba cikin karatun yake ba, amma yana da muhimmanci. Rana ita waccan muke karanta sun ce annabi na da kwarkwata ana kama ta, ba matsala a nan. Wani mutum ma da dogon gemu cewa ya ciwo ne a zuciyata na Musa. Yau ga Abu da bakinsa yake cewa shi yana da kwarkwata a bargon kusa. Zahabi na canja kwarkwata da tururuwa. Sun gane haƙƙin Abu Huraira ta waya ce. Inna lillahi, ban gaya muku ba, tintin ƙarya suke. Sahabi sahabi aikin Muawiya ne. Zan fito muna tafa gun sai da ta kai ga billahi azim sun yi isar da suna hawa mimbari, yana littattafan hadisi. In mun zo gun zan fito muku, za ku ji tsaye. Ana hawa mimbari a ce ba daidai ba ne tsakanin wakilin mutum da masinjansa, ba daidai ba ne tsakanin halifan mutum da masinjansa ɗan aiki. Ma'ana shi Mu'awiya halifa ne, annabi ɗan aiki ne. Iskancinsu ya kai ga wannan, yana littafanmu manya. Mu'awiya ta kai ga buwa da yasa ana gaya jama'a wannan. Shi halifan Allah ne, annabi ɗan aiki ne. Za ku ji tsit a yanzu, za su ji haushi raddadin da faɗa, za ku ji tsit. Wanda ake cewa a tambaya a tambaya, su zan tambaya za su gamu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuna jin, kuna kallon hadisi?
Fa haddathani hatta staw'abtu hadithahu, ya ce gani ina kallon kwarkwata tana yau. Ya ci gaba da hadisi sai da ya gama. Ƙala sai ya ce ijma'a fa surraha ilaika, to tattare wannan bargo naka mai kwarkwata, surraha ilaika, rungume ta jikinka. Fa asbatu la usqidu harfan mimma haddasani. Yace to tun daga ranar da aka yi wannan ban ƙara manta harafi ba. Kun ji wannan lafazi? La shakka na dhalika mutanaqida ba taqaddama min kan sababi Abi Hurairah huwa kasartu mulazamati lin nabi sallallahu alaihi wasallam dayfan ala babi yadihi yaduhu ma'a yadihi lishiba ibadani ko bishiba ibadani, kamar wata ruwa yadda wata ruwa ta ce yahduru idza gabu wa hafiza ma lam yasma'u. Yau kun ji kuma wani sabon karatu a wata riwaya sabuwa sahihiya. Me dalilin haddar Abu Hurairah? Ganima aka raba, aka ji ana tambaya annabi, ni ba ni, ni ba ni, shi bai tambaya ba. Annabi ya ce kai ba za ka tambaya ba? Ya ce a ni ilimi nake so ka ba. Annabi ya ce shimfiɗa bargonka, ya shimfiɗa. Annabi ya ce hadisai a ciki, ya ce tattare ga kwarkwata ciki, ya ce na rungumi. Daga ran nan ba kowace hadisi ba. Amma can baya ya faɗa ya ga tara hadisai, ya ce ni ba inda nake zuwa kullum na tare da shi. Dalilin yawan haddata, yawan lazumtata. Yau kuma ga wata riwa tana cewa dalilin yawan haddasa an yi rabon ganima bai karɓa ba. Za su haɗu? Wa ma zalika yaqulu Zabi lam yaqda fi hadisin. Cikin nan dai kun ga da ba za ta yi kissan nan ɗaya ce, waƙi nan ɗaya ce, kuma duka biyun nan da suka saba su inganta ba. An samu haɗawun da ya ce bai ba, gashi mun samu. Ga tanaqud kuma an samu. Ku tafi tanaqud na biyu, mu takaita iya wannan littafan guda biyu. Ibn Asakir shafi 329 daga Hasan al-Basri daga Abu Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ya ce ma min rajulin ta'allama kalimatan aw kalimatayn aw thalathan aw arba'an aw khamsan mimma farada Allah wa rasuluhu fa yata'allamuhunna wa yu'allimuhunna illa dakhala al-janna. Annabi ya faɗi wannan hadisi. Qala Abu Hurairah ya ce fa ma nasitu hadisan ba'da iz sami'tuhunna min rasulullah. Kawai wannan kalmomi da ji daga annabi sai ya zama kamar rukoda daga jin wannan hadisin. Ba batun shimfiɗa bargo, ba batun rungume bargo, ba batun kaiwa annabi ƙara, ba batun ganima, babu duk wannan, ba batun lazimta. A'a, kawai wannan hadisin ya ji, radda ya ji hadisi sai hadisi ya zama mayan ƙarfe tare da shi. Ku ji wannan zance. Hifzu la alaqata lahu bi basdin namira. Kun ga a nan ba batun shimfiɗa bargo, wala bil zumin nabi, ba batun cewa kullun na tare da shi shine dalilin haddata, wala bi adam su'al al ganima, ba magana cewa ganima aka raba ban tambaya ba, ya ba yayi mun wannan lamuni. A'a, wa inna ma sababu wa sama'u wa zal hadisi bin rasulillah. Kawai jin wannan hadisin shi yasa ya zama mayan ƙarfe na hadisi. Kun ji tanakudi na biyu. Lam ya hada, bai taba kuskure hadisi ba, duk daga shi ne wannan take so. Ba za su haɗu ba kuma, ko za su haɗu? Na uku, zakar ibn Asakir bi isnadin akhar sayin ila al-Hasan al-Basri, wani hadisin wani isnadin har yau daban zuwa Hasan al-Basri daga Abu Hurairah shafi 329. Za ku ga yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ya'khudhu mimma farada Allah wa rasuluhu kalimatan aw sintaini aw salasan aw arba'an aw khamsan fayasurruhunna fi darafi sawbihi fayata'allamuhunna wa yu'allimuhunna. Ita kuma da ruwar abin da ta zo da shi kenan. Annabi ce wa zai koyi kalma ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar daga abin da Allah ya farlanta mai, ba a faɗi ko me ba har yau, wanda shi za ka koya, ko kuma ka ɗau kalmar ka sa ta a cikin bargo, kuma bargon wai a can a cunar bargon za ka sa kalmar. Ku taya ni duban wannan kalma za a ɗauka a sa ta yusirruhunna fi ɗarabi saubi, ya saƙa ta a gefen bargo su kalmomin. Eh? To kai ka gano inda nake tambayar da nake wa jama'a, kalmomi za a ɗauka a sa a cunar bargo kalmomi. To shine sai a ce ta yaya? To wai shine shi sai ɗauke su ya sa, sai ɗau bargon ya riƙe. To tun daga nan fa na shartu ƙauli wa rasulullahi yuhaddisu, sai na baza magana ta annabi na hadisi, na bi su duk ba da iya min bayanin manufar wannan lafaz.
Sai na baza magana ta, annabi yana hadisi, summa damamtuhu, sai na tattare maganar tawa. Fa arju Allah akun nasitu hadisan mimma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kai ban kuma mancewa ba. Can fa na rantse da wanda ya aiko shi da gaskiya ban kuma mancewa. Wannan kuma ina sa ran ban kuma mancewa ba. To nan ma an kun kalla, kun ga ba maganar lazumta annabi, ba maganar ganima, ba maganar annal amra fiya amu. Kuma a nan umarni annabi ya ba duka na gum, kowa da kowa, waye zai yi kaza, ayi kaza. To abin mamakin shine ya ba wanda ya banda shi shi kadai. Hai, hadisin ma ba wanda ya san an yi shi sai shi kadai. Kuma ya ce a taro ne annabi cewa zai yi kaza. Kuna ga yanzu ko ni na ce ga wata fa'ida wa zai yi kaza, akwai wanda zai ragu a nan bai yi ba, musamman ta batun hadda. In ce jama'a ga wata fa'ida, duk wani mai hankici ya buɗe shi, zan yi muku wani abin mamaki. A wanda bai da shi ba zai yagi rigarsa, amma shi kaɗai ya yi. Kun ga wannan da tambaya. To a tufka da warwarar ta huɗu a cikin riwaya, shafi 321, an Sa'id ibn Musayyib wa Abi Salama bin Abdurrahman an bi Hurairah annakum taqulu Abu Hurairah yukusul hadisa anin nabi. Abu Hurairah kuna cewa ya yawaita hadisi daga annabi, kuna cewa ya yawaita hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To amin ya rabbi. Samitu nabi ya kala, ya ce annabi na ji yana cewa fi hadisin haddasa bi yawma, a wani hadisi da ya zantar a wata rana, lan yabsu da adun sawbahu hatta usiya jami'a maqalati hazihi summa yajma'u ilayhi sawbahu illa wa ama aqul. Duk wanda ya baje rigarsa, gwadansa, har na gama magana ta ya tattare gwadon nan, to ba zai kuma mance hadisi na ba. Jama'a ko wanda zai ragin daka bai wannan ba? Fa basattu alayya hatta idza qada, fa basattu hatta idza qada maqalatu jama'atu ila sadri. Na shimfide bargona sai da ya gama sai na tattare kirjina, fa ba na situ min maqalati rasulullahi tilka min shay. Daga ranar ban kuma mance hadisi ba. Hazihi aidan laysa fiha zikru qissatil ganima. Kun ga ta kuma canjawa, ba ganima kuma ba Abu Hurairah ba ne kawai. Sannan an ƙara akan bi annal hibza khasun bil hadisi allazi takallama bihi. A wannan riwayar an ce hadisin da ya ji din ne kadai ba zai manta ba, amma rantsuwa yayi a can ba duk hadisan da ya ji bai manta su. Wannan riwayar kuma ya ce annabi ya ce iya hadisin da zai faɗa a lokacin shine wanda ya baza rigarsa ya tattare ta ba zai manta ba. Ku ji wannan tufka da raura ta biyar. Ibn Asakir shafi 331 daga Sa'id al-Maqburi daga Abu Hurairah ya ce ya Rasulullah inni asma'u minka hadisan kasiran ansahu. Ya Rasulullah ina jin hadisai da yawa ina mantawa daga gunka. Sai annabi ya ce absid rida'aka, shimfiɗa bargonka. Fa basattu, na shimfiɗa. Sun makale ce dummahu ila sadrika, ya ce tattare shi a kirjinka. Fa damamtu, na tattara. Fa ma nasitu hadisan batu, daga ranar ban kuma mance hadisi ba. Ta kuma canja ko bata canja ba? Hadha hadisu sai yukazzibu ma taqaddamahu min ahadith alwaridati fi qissati ganima. Dan kun ga nan ba magana ganima, ba magana lazimta, babu magana kalma 1 2 3 4 5, ba magana sa su a gefen mayafi. Kuma dumma shimfiɗa rigarka, sannan ko gwadanka ka tattara a ƙirjinka. Ba maganar wata addu'a a ciki. Kawai shimfiɗa bargo ya shimfiɗa, tattare bargo ya tattare, shi kenan. Ta saba da waɗancan ko ba ta saba? Ina bibiyar zancen Zahabi bai taɓa kuskure ba hadisi. Ta nake shi hadisin da aka ba hujjar da shi gashi yanzu mun samu ba magana ɗaya bace, duk sahihai ne waɗannan. Duka sun inganta. Jama'a, walaysa fiha illa basdir rida'i wa dhammi ila sadri faqat. Kawai tattara bargo a ƙirji shine ya ba da wannan hadda. Ya saba da na baya ko bai saba ba? In mun tafi tanaqud na shida cikin Ibn Asakir 324 daga Ibn Musayyib, shi kuma daga Abu Hurairah, zuwa faɗin laqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman Annabi ya faɗa wata ran ayyukum yabsudu sawbahu fa ya'khudhu min hadisi hadha thumma yajma'u ila sadri fa innahu la yansa shay'an sami'ahu fa basattu burdatan alayya hatta faraga min hadisi thumma jama'tuha ila sadri fa ma nasitu ba'da zalika al-yawm shay'an haddathani. Shi kuma wannan cewa annabi yayi wa zai shimfiɗa riga har in gama maganar da nake, ya tattara wannan mayafi nasa a jikinsa, ba zai mance a hadisi na ba har abada. Ya ce ya tattara shi zuwa ƙirjinsa, ya baje, annabi ya gama tattara a ƙirjinsa, da haka bai ƙara mance hadisi ba. Ba dan ayoyi guda biyu cikin Ƙur'ani ba da banzartar da ku wani hadisi ba har abada. Shine innal ladzina yaktubuna ma anzalna minal bayyinati wal huda zuwa ƙarshe. To ita ma wannan in mun kalla ta saba da na baya. Shine da farko dai batun ganima, kun ga babu shi. Wannan kalma ɗaya biyu uku babu ita. Sannan adamu khulul burdati min hadisi, shi wannan an faɗa cewa an baza bargo sai an yi ji hadisi, wancan ku ba jin hadisi ba za ne baza bargonka ka tattara. Sannan a wannan kun ga ba batun shekawa, a can cewa ya ƙara ya kai ta yawan mantuwa. Sannan a nan an samu ƙarin wajabcin iyar da hadisai ta kan ayar da ya ja cewa ba dan faɗin Allah innal ladzina yaktumuna ma anzalna min bayyinati wal huda ba da ban zantar da hadisi ko ɗaya ba. Kun ga mun samu saɓani kashi-kashi daban da waɗancan da suka gabata. Ga uwa uba cewa an alƙur'ani yana wajabta zantar da hadisi, yana haramta ɓoyewa. To ya za mu yi da hadisi na 120 cikin Bukhari, hafiztu min rasulillahi wa aini, na haddace hadisai burga mai biyu, na faɗi ɗaya ban faɗi ɗaya ba. Gashi kuma yanzu na faɗa ƙur'ani ya ce wanda di ya ɓoye ma nazzalna min bayyinati wal hudi min ba'di ma bayyana lin nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Ya za a yi da wannan? In ma dai wa'in nan da bai yaɗa ba, ba huda ba ne, ba bayyanatu ba ne, to kuma annabi ba zai koyar da wannan ba. In ma kuma huda ne da bayyanatu, to kuma ɓoye su ga hukuncinsa. Ya jama'a, ta nake wannan rigimar akwai ta. In muka tafi tufka da rora ta bakwai, kwa ga cikin siyaru za bi shafi juz'i na bi shafi 615, yana cewa daga Ibn Shihab, daga Ibn Musayyib, zakar hadisa bas saubi ya faɗi hadisin shimfiɗa gwado. Qala fa ma nasitu ba'da zalika al-yawm shay'an hudistu bihi. Yace daga ranar ban ƙara mance wani abu da aka gaya hudistu bi, duk wata magana ma da ya ji bai ƙara mance ta ba, ko ma wace iri ce. Wa hadha ma'anahu ƙauna hadha al-ibd shamil li jami'il masmu'at, kenan ba ma hadisi ya dace ba, ko hira aka yi da shi har abada zai tattuna hirar, zai mayar ma da ita, kace kaza na ce kaza kace kaza, aka yi kowa daga baya. To ya zami da hadisin cewa Abdullahi dan Amru ya fi ne yawan hadisai yana rubutawa? Abdullahi dan Amru iya mai riƙe rubuta hadisai, shi ya ce duk abin da ya ji maki kiyaye. Ya za kuma Abdullahi ya fi shi? Kun ga tufka da warwara ta samu. Mu tafi tufka da warwara ta takwas. Ku duba 3648 cikin Bukhari. Daga Makaburi daga Abu Hurairah kala ya ce qultu, nace ya Rasulullah, inni samitu minka hadisan kasiran fa ansahu, na ji hadisai da yawa gunka na manta su. Qala busud rida'aka, annabi ya ce shimfiɗa bargonka. Fa basattu, na shimfiɗa, fa garafa biyadihi fihi, kawai sai annabi ya haka ya kamfata, ya kamfaci iska fihi. Kun duba Buhari, kun gani? Na ce kun gani? Fa garafa biyadihi fihi, sai ya kamfata hannu cikin bargo, shimfiɗa bargo, sai annabi ya kamfata hannu. Sun makala dummahu, sai ce ɗauki rungume. Fa zamamtu, sai na ɗauka na rungume. Fa ma nasitu hadisan badu, daga ranar ban kuma manci hadisi ba. Hannu ya sa ya kamfata, hannu ya sa ya kamfata. An saba da na baya ko ba a saba ba? Ya rabbi ya rahman. Yukazzibu jami'a ma taqaddama min da'awal luzumi wa hadhi kalimati kalimataini wa ja'al darafi wa dhikr li ganimati wa kauni al minbar ya hadu, duk an rushe waɗancan gaba ɗaya kuma da wannan. Amma na bai taba kuskure ko ɗaya ba hadisi. Ku tafi tanaqudi na tara, Ibnu Asakir shafi 335. Sababin hadda Abu Huraira gashi. Wata ran ne sai Abu Huraira ya addu'a, Allahumma inni as'aluka ilman la yunsa, ya Allah na roƙonka ka sanar da ni ilimin da ba a mantawa.
Faƙalar nabiyu amin, sai annabi ya ce masa amin. Faƙalar hadiruna, sai mahalarta da suka ji wannan abu suka ce ya rasulullahi wa nahnu nas'alullahi ilman la yunsa, mu ma muna roƙon Allah ilimi da ba a mantawa. Faƙala ya ce sabaqa kuma al-gulamu dausi, wannan dan matashin ba dausi, mutumin dausu ya riga ku, ya sha da ku. Daga nan na zama mai hadda ba na mance komai. La ilaha illallah. Bai taba kuskure ba hadisi ko ɗaya. Shi kansa hadisin da aka fake da shi ga irin tufka da warware da take cikinsa. Addu'a yayi, annabi amin ya ce. A ganima aka raba bai tambaya ba, annabi ya ce bai sa baka tambaya bai ce ni ilimi nake so, ya cimfiɗa masa bargo. A ya ce aiwa zai baje bargo in kalmomi, ya riki kalma ɗaya biyu uku daga abin da Allah ya farlanta masa, ya sa su a saƙon bargo, ya naɗe ya sa a ƙirji ya sa. A annabi ce ya shimfiɗa, ya shimfiɗa tsakanin ni da shi ga kwarkwata ina ganin ta tana yawo. Ya ce tattare shi, na tattare. Daga kuma wanta. A ce ya shimfiɗa, na shimfiɗa, ya kamfata ciki, na kamfata, ya ce min rungumi, na rungumi. A ji ya yi addu'a Allah ka ban ilimi da ba a mantawa, sai ya ce amin. Sai jama'a suka ce mu ma haka, ya ce a ban da ku ya riga wannan matashin mutumin dausu ya riga ku. Dan Allah dan annabi mun shiri gaskiya. A haka zabi yake bai taba kuskure a hadisi ba. To hadisin da aka dogara da shi ake ta san a kare, gashi shi na mu'jizar, wacce ce mu'jizar a ciki tukun? Jama'a in kun tafi na 10 za ku gani 323 yana faɗa cewa na kawo muku, ya faɗa sadda yake wannan gararan ba Imamu Ali kaɗai ya tafi da shi gida ko? To in kun koma Buhari kuma 3708 za ku ga shi kuma Buhari ya ce a Ja'far ɗan Abu Talib ne. Amma can dai a cikin tarihu Dimashqa Ali ɗan Abi Talib ya ce. To kun ga abin da nake da gaya muku nan, dalilin kawo muku wannan, kullum Buhari matsalarsa da waɗannan da annabi ya lulluɓe a bargo ne. Hatta wannan tatsuniyar yana ganin ya tsabtace, ya ɗauke ta kai ta wani gu. Amma dai a cikin Ibn Asakir za ku ga Ali bin Abi Talib. To ku koma Bukhari 3708 kuwa ga ya ce Ja'far dan Abi Talib ba Ali ba ne. Karatu kan Buhari yana fitowa kullum. Kun duba kun gani? To ku koma cikin tarihu Dimashq za ku ga Ali dan Abi Talib ne. Tatsuniya ce dai, amma dai gashi a tatsuniyar ma Buhari yana gudun Ali da abin da yake na kirki ne, yana mai da shi kan dan uwansa. Abu na 11, shafi 323, daga Umar dan Mirdasu dan Abdurrahman al-Junda'i, daga Abu Hurairah ce qala Rasulullahi ubsud saubaka, annabi ya ce shimfiɗa tubakka, fa basattu na shimfiɗa, sun ma dazani ya mun hadisi, haddasani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ammatun nahar, ammatan nahar, tun ammatan nahar fa tun daga safiya har faduwar rana. Annabi ya ce shimfiɗe, yayi ta hadisi, yayi ta hadisi. Ba azhar ba da asar, hadisi kawai ake. Kuma dai kun san shi musulunta tasa shekara ta 7 ce, duk da dai mun samu zantuka iri iri. Ma'ana dai akwai sallah lokacin ammatan nahari aka gaba ɗayan yini. Sannan annabi ya ce masa dummahu fadamamtu saubi ila badani, sai na tattare a cikina, fa ma nasitu shi min ma haddasani, daga nan ban koma mancewa ba. Ku taya ni duban wannan. A can baya dai ce aka kawai baje ya kamfata aka naɗe, shine tun daga safar rana kan yi haka a naɗe. Baje ya ce Ubangiji kalmacin kalmace ni salasan, ine tun daga safar rana. Na'am? A cewa kawai ya Allah ilimi da ba za a manta ba ka bani, ya ce amin, ita ce tun daga safiyar rana har dare. Ammatan nahar, yinin gaba ɗaya aka yi ba a gama abin da ake ba akan bargo. Amma duk duniya ba wanda ya san labarin nan sai shi kadai. Kuma ku sani babban abin da ya kamata mu tambayi malaman nan, wannan maganar yaushe ya kamata Abu Hurairah ya faɗi ta tsakani da Allah, sanda Umar ya ce masa kakka kuma hadisi. A lokacin fa ɗai ba wannan hirar fa ba ita. Ku koma tarihin fara faɗarta ku gani yaushe fara faɗarta, a yaushe yake buƙatar ya faɗi wannan.
Sadda annabi ya masa wannan aiki, Umar ya zo ya ce kuma ya hana shi iyar da wannan sako da annabi ne ma ya nemi ya taya shi iyar da shi, amma bai iya gaya Umaru cewa to wannan hadisai ga da yadda na tara su, bai ambaci wannan ba ko da wasa. Kamar Abdullahi bin Mas'ud kaga shi da suka ce masa sai ya ajiye ba, ƙwarai haka aka ya ce ta ya zai ajiye bayan ga yadda suka yi da annabi ba wanda ya musa, kuma an ma rawaito ba ta gunsa ba an yi. Amma na abu tun daga rana safiya har rana ta faɗi shi kadai san an yi, kuma da Umar ya musa mai hadisan bai tuna masa wannan ba. Ya ilahi, duk rigimar ba a nan take ba, duk shimfiɗa nake. Wannan lafazi ya ce ila sadarika, tattara zuwa kirjinka, wannan ya ce ila baɗanika, zuwa cikinka. In kun koma cikin Tirmizi kuma fa jama'ahu ala qalbi, da shi annabi ne ma ya ɗauki bargon sai ya goya masa a zuci, a zuci ya goya masa shi. Yana nan cikin Tirmizi 3824. To mahallin rigimar wadda ita nake son yanzu in yi burki a kai, ba zan yi sharhin ta ba wataƙila sai wani satin bayan kun zagaya kun ci gito min a zaurukan masu zagin nan nawa da kafirta ni. Faɗinsa an matan nahari tun daga safe har dare. To ko kun san a yasigar da annabi ya bashi wannan sirri? A wannan duk ba siga. To sigar tana nan yanzu mu karanta ta tare da ku cikin Bukhari. Zigidir yake haihuwa uwarsa, yana Bukhari, yadda babarsa ta haife shi haka yake zaune gaban annabi, yadda babarsa ta haife shi yana Bukhari. Ku duba 2350. Haddasa na Musa bin Isma'ila, haddasa na Ibrahim bin Sa'adin, an ibn Shihabin, an al-Araji, an Abi Hurairah qala. Kun ga gurin? Ya kulla anna Abu Hurairah yakusir al-hadisa wallahu al-maw'id. Ku tafi dai saboda tsayinsa faɗinsa. Wa qala an-nabiyyu yawman, annabi ya faɗa wata rana, lan yabsuda ahadun minkum sawba wa ta'qadiya maqalati hadhihi, babu cikin ku wanda zai baje rigarsa ko gwadansa har in gama wannan magana da nake, sun mai jima'u ila sadrihi, ya tattara bargo a kirjinsa, fayansa shi amin maqalati, fayansa shi amin maqalati abadan, fayansa min maqalati shay'an abadan. In dai yayi haka ba zai mance magana ta ba har abada. Fa basattu namiratan laysa alayya thawbun ghayruha, sai na cire bayafi na da babu wata riga jikina banda ita, na shimfiɗa ta. An koma me tsirara. To masu cewa ban gane bakin ba ne, a takadan nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa qalatu summa jama'atu ila sajri, sai da ya gama na tattare ta. Wallazi ba aso bil haqi ma nasitu min maqalatihi tilka ila yawmi ila yawmi haza. To bai gane hadisi ba, yana juya hadisai yana kaza. To ku tambayo mun su yaya ma'anar wannan take, su ganar da ni. Baya tambayar malamai, su tambayo malaman me suka ce akai, su tambayo malaman. Dan yanzu na wanke na ce ba a yi ba ga yadda aka gada, shi ne suke samun bakin har suke iskancin da suke. To dai gashi ta tabbata yini guda zigidir yake zaune, ga ta Bukhari. Ba haka take ba, to ku fito min da ya take. Haka aka yi, to addinin ya bindiga. Ba haka aka ba, to ku warware. Ko ba haka ba? Dan abin da yake in kawo illar in bayani ba a yi ba ga yadda aka shi yasa suke rashin mutuncin da suke. Da ina barin su da jama'a da rigimar ba tare da na warware ba, da wannan tsiyar da shegantakar ba mai gwada yinta. To zan canja wannan salon.
Ina kawo illar a tafi a tambayo mun su yaya maganar take. Akwai wannan a Bukhari ko babu? Larabcin na bance shi ko ban gane shi ba? A ku bar su, su za su ba da amsa. Baka gane ba, to ya yake? Idan haka yake, to ya zami da wannan lafazin? An yi ba a yi ba, to ta yaya zai zama ba a yi ba? Gashi a sakul kutubi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi.